Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Talata 14 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 23 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Netherlands a yau Talata, yayin da zai wuce ƙasar Saudiya don halartar taron tattalin arziki na duniya. Shugaban zai kai ziyarar aiki ne bayan da ya samu gayyata daga Prime Minister masarautar ƙasar Mark Rutte, kamar yadda mai magana da yawunsa Injori Gailale ya sanar a jiya Litinin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana shirin ƙara adadin yawan wutar da ake amfani da ita a ƙasar daga adadin megawatt 4,000 zuwa 6,000. Ministan makamashi a ƙasar Adebayo Adelabu shi ne ya bayyana haka, ya ce daga nan zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki za a kammala aikin. Babbar kotun jihar Kano ta janye hukuncin da ta dakatar, wato ta yanke na dakatarwa da ta yi wa tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga cikin jam'iyyar APC. Alƙalin kotun Usman Na Abba shine ya janye hukuncin bayan da ya yanke shi a farko sanadin wasu da suke ikirarin su ne shugabannin jam'iyyar na mazaɓar Ganduje da suka gabatar da ƙudurin dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa daga cikin jam'iyyar. Sufetan 'yan sandan Najeriya ya buƙaci a mayar da hukumar kare fararen hula ta NSCDC da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta FRSC domin su koma ƙarƙashin su. Shugaban ya bayyana haka ne a jiya yayin da ya halarci taron jin ra'ayi dangane da kafa 'yan sandan jihohi, wanda ya buƙaci a ƙara yawan jami'an da ake ɗauka daga dubu, wato zuwa 30,000 maimakon 10,000 da ake ɗauka kowace shekara. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta kama wasu mutane biyu da suka yi sanadin rikici tsakanin jami'an tsaro sa kai na bijilanti da masu garkuwa a ƙaramar hukumar Gada ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ASP Ahmad Rufa'i shine ya tabbatar da haka. Ya ce rikicin ya yi sanadiyar rasuwar wani shugaban 'yan sa kai, Alhaji Dahiru. Jami'an sojin Najeriya sun kori wasu jami'an su biyu bayan da suka same su da laifin satar wayar lantarki a matatar mai ta Dangote a jihar Legas. Mai magana da yawun 'yan jami'an Onyema Nwachukwu shine ya bayyana haka. A jiya Litinin ya ce an kama mutanen ne bayan da aka zurfafa bincike bayan samun ƙorafi a kai. Baki ɗaya labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.